Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin da kasa ba kasawa ba, wanda marubuciya Aisha Ali Garkuwa ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Nakasarsa bata zama kasawa a gare shi ba, domin Hausawa kan ce babu nakasashe sai ƙasashe. Ya kasance mai zarar da ko lafiyayyen mara nakasa ba shi da irinta. Rayuwar shi madubi ne ga dukkan nakasassu, kana abin burgewa ce ga dukkan lafiyayyu, kana abin so da sha'awar kowane bawa mai imani a zuciyar shi. Yanda sunan shi yake, haka zahirin shi da baɗinin shi yake. Saifuddin Muhammad Ahmad, managarci ne salihi mai yawan fasaha da tawakkali, kyakkyawa irin kyan da ke da tsantsar haiba. Bigiran tushe da asalin su Saifuddin. Asalin su Fulanin Dukku ne na jihar Gombe. Dukku wani yanki ne daga yankunan Gombe, wanda ya kasance yankin Fulani masu tsananin kyau. Uwa uba Fulani masu fafutukan neman ilimi na ɓangare biyu duka, wato ilimin Arabic da kuma boko. Al'ummar Dukku sun yi fice da zara ta kowane sashi, shi yasa suke ko ina cikin mutane masu daraja masu kima da cikar kamala. Malam Ahmadu shine kaka ga Saifuddin. Malam Ahmadu asalin Bafulatanin Dukku ne gaba da baya. Nan ne tushensa iyaye da kakanni. Babban malami da babu kamar shi a faɗin Dukku a wancan lokacin. Mafi akasari yaran garin a gurin shi suke karatu, don yana da tsangaya mai girma, sai dai shi baya tara almajirai, kowa ya zo ya karatu kana in an tashi kowa ya koma gida. Shi yasa yaran unguwannin nesa ma suke zuwa karatu, kamar yaran Sarin Kiwo, Katafila, Fada da nan Duge, kai wasu daga Shabiwa ma suna zuwa makarantar. Wannan yasa ya shahara a cikin Dukku, domin masarautar Dukku da kanta tana ji da shi, domin shine limamin masallacin fada. Allah ya azarta shi da kadarorin filaye cikin Dukku da tarin gonaki, wanda yawancinsu ya gaje su ne a wurin mahaifin shi, wanda su ne suka sari dajika da tsaunukan Dukku da kewaye. Kasancewa wancan lokacin ba a sai da gonaki, sai dai ka shiga daji ka sari fili ka gyara shi, shikenan ya zama naka. Malam Ahmad yana da matarsa ɗaya mai suna Bintu, Allah ya azarta su da yara uku. Babban ɗan sunan shi Muhammadu Bello, shine mahaifin Saifuddin, sai mai bin shi Aliyu, sai autarsa Aisha suna kiranta Dada. Sun taso cikin haɗin kai da tausayin juna, babu raini ko kaɗan, sai girmamawa da tausayawa. Ya yi wa yaran shi maza aure. Bello, mahaifinsa Saifuddin kenan, mutum ne mai mutunci da kamala, yana da nutsuwa, shi yasa aka haɗa shi aure da ɗiyar gwaggon shi mai suna Fatima, amma ana kiranta Bisije. Yaran ta kusa Saifuddin suna kiranta Ummi. Ummi kenan, wacce mahaifiyarta kanwar Malam Ahmadu ce. Ummi Mareniya ce, dan rana ɗaya ta rasa iyayenta sakamakon gobara da ta ci su dare ɗaya. Ita kuma lokacin an kai ta yayi gidan kakansu, shi yasa ta tsira. Ba nisa tsakanin su kakannin nasu suka rasu, shi yasa riƙon ta ya dawo gidan Malam Ahmadin, kawunta kenan. Bello ya rayu da matsalar makarai tare da shi, wanda yakan tashi lokaci zuwa lokaci yana matuƙar wahalar da shi. Shi yasa iyayen shi suka zaɓa a haɗa shi da BCJ, Ummin kenan. Ana ga tunda ƴar uwar shi ce za ta yi haƙurin zama da shi. Bayan an gama yin komai na buƙatun hidimar aure, sannan aka yi auren BCJ da Bello. An yi biki lafiya, an watse lafiya. Ranar da aka watse, abokan Bello na shirin rako shi gidan shi inda ya gini a cikin asalin family house ɗinsu. Kawai sai suka same shi ya tona rami mai zurfi, kana ya haɗa kirare ya shirga itatuwa ya hura wuta wai zai faɗa ciki. Nan abokan shi Ashir da Hamisu suka yi kanshi da gudu suka kama shi. Sai fisgewa yake wai su bashi zai faɗa cikin wuta, yana mai ci musu. Wai a ƙasan wuta aljanna ce, su bashi ya faɗa ciki. Wannan abu ya tada hankalin ƴan uwa da abokan arziki. A daren ranar dole Hamisu da Ashir a gidan shi suka kwana. Dan in an bashi zai kashe kansa, saboda makaran shi sun motsa. Kanin shi Aliyu da Dada kuwa sai rarrashin amarya suke wacce take ta kuka. To mafarin bakin cikin Ummi kenan, turan da aka watse bikin da ta fara shiga taskar rayuwa. Saboda daga ranar duk bayan wata 5 sai cutar Bello ta tashi. Wani lokacin ma yakan tashi sau uku a shekara. Sai dai alhamdulillah abin baya sa shi duka ko faɗa. Sai dai yakan tashi tsakiyar dare yayi ta yawo yana zagaye cikin garin Dukku. Kana duk inda ya samu masallaci sai ya tsaya yayi sallah raka'a biyu, sannan yana tafiya na karatun Alkur'ani da ƙarfi. Kafin gari ya waye sai muryar shi ta dusashe, kana sawun shi sun kumbura. Mahaifin shi Malam Ahmadu da ma ƴan uwan shi kaf suna nema mishi magani, amma Allah bai sa an yi dace ba. Haka shekaru suka yi ta ja, Ummi tana ta haƙuri da ɗan uwanta mijinta. Ko da kawunta yayin yunƙurin raba auren, sai ta yi ta kuka ta ce ita kam a barta da shi. A ce wata in ita ma ƴar uwar shi ta guje shi wa zai zauna da shi. Dole Malam Ahmadu ya ba su yana mai cigaba da yi wa ɗan shi addu'a samun lafiya. Har tsawon shekaru da dama, inda Allah ya azurta su da yara shida, uku maza uku mata. Nuruddin shine babba, sai Rahama, kana Saifuddin, sannan Raihana, sai Raliya, sannan Auta Hayatuddin, sakalin Ummi da Hamma Saifuddin. Kanin Bello kuma Aliyu har yau matarsa bata taɓa koda bari ba. Su Nuruddin na kiran shi Baffa Ali. Kana da dama ta yi aure suna kiranta Gwaggwa Dada. Ita kuma tunda ta yi haihuwa fara bata kuma ba. Ahmad shine sunan ɗan nata kuma sa'an Saifuddin ne. Ana cikin haka ne kuma Allah ya yi Malam Ahmad rasuwa. Mahaifinsa Abba kenan, daga ranar kula da ɗaliban ya dawo hannun Baffa Ali, da kuma Abban in yana cikin hayyacin shi. Kafin Binta ta fita ta kaba ita ma Allah ya mata rasuwa sakamakon cutar murɗa na dare ɗaya. Daga nan Abba da Baffa Ali da Gwaggwa Dada suka ƙara rungume juna bisa amana da gaskiya da tausayawa ɗan uwan nasu. Yara kuwa sun fara girma, ciwon mahaifinsu na ci musu tuwo a ƙwarya, musamman Nuruddin da Rehana sai Saifuddin wanda a lokacin yake da shekara 13. Kana ya gama primary school ɗin shi har ya ci gaba da secondary school inda yake JS1. Shi ko Nuruddin tuni yayi nisa yana SS3, Rehana SS2, da yake tsakaninsu da Saifuddin akwai ‘yar tazara. A gefen Arabic ko tun suna da shekara 12 suka yi sauka Alƙur'ani mai girma. So tuni Saifuddin ya sauke Ƙur'ani tun shekarar da ta gabata.
Lokacin kakanninsu na raye, tun yana da shekara 12 ya sauka kamar sauran yayin shi. Tuni mai da hankali kan hadda da sauran littattafai da ake masa islamiyyarsu. Saifuddin yana ta murnar zai tafi JS2, wata ran kwatsam ya tashi da wani irin azababban zazzaɓi mai tsananin zafi. Kwana yana firgita. Da safe ko yana tashi sai mura, ba tari, amma yanzu yanzu hancin na zub da ruwa. Kana hancin yayi jajir, haka ma idanun shi. Gana haka Ummi ta kama hannun shi ta ce ta nuna wa tumɓuce su tsohuwa, Iya Shatu, kakar Salisu abokin Saifuddin. Tana nuna mata jikin Saifuddin din, tana gani ta ce ƙyanda ce, bakon daura ne za ta fito mishi. Ga kuma azababban zazzaɓin sankarau da ya rufe shi. Haka yasa ta nemi tsinkaro da gero ta farbaza su, ta jika da ruwa sannan ta kurɓa sai ta fesa masa a jikin shi. Cikin ikon Allah kafin dare duk sun feso sun fito birjik a jikin shi, har cikin tafin kafafun shi. Zazzabin sankarau kuma tamkar zai hallaka shi. Ko da dare Ummi ta ɗauke shi suka koma side ɗinta. Abu kamar mafarki, ko da gari waye sai aka samu jikin Saifuddin yayi subut, duk bakon dauran nan ya bace ya kuma cikin jikin shi ya kume. Yaro sai karkarwa yake dan zafin zazzaɓi, ga kuma sankarau da ya hana shi sukuni, wanda har cikin kunnen shi yake ji yana ba da sautin dum. Ba irin maganin da ba a bashi ba, amma sun isu kuma fitowa. A lokacin kuma ba a damu da wani batun asibiti ba, ko rigakafin shi ba fiye yi ba a garin. Haka dai Saifuddin ya ta shan wahalar shiretuwan da zazzafan zazzaɓin sankarau. Daga ƙarshe sanadin kurmanta shi. Wannan al'amari ba ƙaramin girgiza family ɗin sa yayi ba, dan Saifuddin yaro ne mai shiga rai, gashi da nutsuwa da alkunya. Iyaye da ƴan uwa suna matuƙar son shi. Ran da aka gani Saifuddin ya zama kurma a ranar an ga tashin hankalin Bello. Aka ma Nuruddin da ya dawo makaranta aka gaya mishi kuka ya ta yi, dan duk ƙannen shi ya fi ƙaunar Saifuddin. Hayatuddin kuwa lokacin shekarun shi 4 bai san me ke faruwa ba. Yakan da yi kuka in ya ga suna kuka. A dan ranar jikin Abba ya tashi, a wannan ranar ne karo na farko da ya riƙa ihu tamkar yaro ƙarami. Karfe 2 daidai na dare ya kama hannun Saifuddin da ke bacci ya miƙar da shi. Kana ya ja shi suka fito. Haka ya riƙa jan shi kwararo kwararo, duk inda suka samu masallaci sai ya sa shi su yi alwala su yi nafila raka'a biyu, kana su ci gaba da tafiya. Sai da ake sallan asuba sannan suka dawo gida. Nan ma dan ya ga Saifuddin din yana ta kuka. Suna dawo Ummi ta jawo ɗanta ta rungume shi cikin kuka take tambaye shi ina suka je. Baki ya buɗe da nufin ya kuma gwada yin magana, amma ina ya kasa. Hakan ya sa shi ya kife kanshi jikin gini yana wani irin gurnanin azababban kukan da duk mai imani sai ya tausaya mishi. Babu mai sanin zafi da ƙunin da yake ji a ran shi sai wanda ya taɓa shiga irin wannan halin. A ce an haife ka lafiya rana tsaka na kasa ta same ka. So yake buɗe baki wa Ummi shi bayanin yadda yake ji, amma ina Allah bai bashi dama hakan ba. Ganin ya kuma kife kanshi jikin gini yana sake zazzafan shishekan kukan ne, yasa yayin shi ya miƙe ya nufi zuwa inda yake. Da sauri Nuruddin ya kamo shi, ya sa hannun shi ya tallafe kanshi cikin tsananin kuka da tausayawa kanin nashi. Muryar shi na rawa ya ce, "Saifuddin, magana kake son kai ne?" Cikin tsananin kuka ya riƙa gida wa Nuruddin kai. Duk da ƙarfin hali irin na Ummi, tuni kuka take don tausayin ɗanta wanda ya ci sunan babanta. Shi ko Nuruddin cikin mamaki ya kalli ƙanin nashi cikin kaɗuwa ya ce, "Kana jina ne idan na yi magana? Kana gane me nake cewa ne?" Kanshi ya jujjuya, kana ya zame hannun Nuruddin daga riƙon da ya mishi, sannan ya tsugunna a gaban Nuruddin ɗin. Tafin hannun shi ya sa ya lelaye yashin tsakiyar gidan nasu, kana ya sa ya tsinci manuniya ya fara rubutu da harshen Fulatanci ya ce, "Ya Nuruddin, bana ji, kuma na ji na kasa yin magana. Cikin maƙogwaro na kamar an cushe shi, kunnuwa na sun yi dim, bana jin komai. Amma da ina ganin bakin ku ina gane abin da kuke faɗa." Sai ya kuma ɗago kanshi ya kalli Nuruddin da ya rasa yana karanta rubutun yana kuka, tamkar an masa mutuwa. Hannu ya sa ya share hawayen fuskar Nuruddin ɗin, kana ya ci gaba da rubutu da harshen Hausa ya ce, "Ya Nuruddin, ku nema min magani mana in samu rinka magana kamar kowa. Ku kai ni a buɗe min kunne na mana in rinka jin muryar ummina da naku, ku rinka hira da ni." Rungumo shi Nuruddin ya tare da sakin kuka, murya na rawa ya ce, "Insha Allah zan nema maka magani Saifuddin, zan tattare dukkan buƙatar rayuwata zan jingine su, zan gina taka rayuwar don goben ka ta yi kyau." Sai ya kuma tsaye da shi tare da matsawa baya suna fuskantar juna ya ce, "Saifuddin, kana gane abin da nake faɗa maka?" Kai ya gyaɗa mishi da sauri alamun eh yana ganewa. Ganin haka Nuruddin ya wani murmushi da ya fi kuka ciwo a zuciya tare da cewa, "Saifuddin, kai murmushi kamar yadda na yi." Ba musu ya murmushi da har sai da dimple ɗin shi duka uku suka lotsa. Biyu na kuma tun gefen dama da gefen hagu, ɗaya kuma na tsakiyar ɗan gemun shi. Murmushin ya kuma faɗaɗawa ganin ita ma Ummin tana murmushi. Still su duka hawaye na kwaranya a idanuwansu. Abba ko tuni ya miƙe bisa tabarmar da ke tsakiyar gidan, da yake kwanciyar zafi ne kwanan waje ake yi, kuma har yayi baccin da ya kwana bai yi ba. Shi ko Nuruddin hannun shi ya dora akan ƙahon zuciyar shi, kana ya fara magana yana murmushi, still hawaye yana zuba yake cewa, "Saifuddin, babu nakasashe sai rago, ka sa a ranka ita nakasa ba kasawa bace. Insha Allah ni dan uwanka Nuruddin zan baka dukkan kulawa. Zaka rayu kamar kowane mai ji da gani da magana. Kada ka karaya, ita nakasa baiwa ce wadda Allah yake wanda yake so." Lokuta da dama Bahaushe na karin magana da kan zama izina, misali inda suke cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Sai ya kuma sharce hawayen shi kana ya ci gaba da cewa, "Zan nema maka magani iya raina da mutuwa, amma ka sa a ranka magani baya canza kaddarar mutum. Ka sa a ranka wani hanin ga Allah baiwa ne. Ka sa a ranka Allah ya maka rahama tsare maka harshenka daga saban Allah ne. Ka sa a ranka Allah ya tsare maka kunnenka daga jin zantukan haram ne da aikata saban Allah. Kamar yadda haka abin yake ga makaho, Allah ya tsare mishi idanuwan shi daga ganin haram. Saifuddin, zan iya iyawa ta kan ciwonka da na mahaifinmu har sai dai in yafi ƙarfi na." Tun Rahama da Raihana suke kuka, Hayatuddin ma da ke gefen Ummi kuka yake yi ganin yan uwan shi na kukan. Kuka sosai Ummi take dan tausayin Nuruddin, yaro ƙarami Allah ya jarabce shi da dora mishi nauyin jinyar uba da ƙani, bugu da ƙari shi ke ciyar da su. Domin sam Abu baya iya noma, makaran shi sai su murɗe shi. Hakan yasa shi ma Nuruddin bai ma iya noman ba.
Kasancewa su Abba sun gaji tarin filaye a wurin babansu, wanda shi ma babansa a wurin baban shi ya gada. To nauyin rayuwarsu ya tallaka da su ba da jinginar filaye ana noma, ana ba su ‘yan wasu kuɗaɗe da za su iya ciyar da su. To amma da yake larurar jinya ta shiga, sai ya zama kuɗin ba sa isar su. Wasu ma in sun karɓi gonakin ba sa ba su kuɗin jinginar, wasu kuma su ta bayarwa har kuɗin ya fi ƙarfin yadda za su iya maida musu su. Bare su amshi gonarsu, haka dole suna ji suna gani gonakin suke fin ƙarfin su. Uwa uba ga Baffa alƙanin Abba, irin mutanen nan ne masu sai da sai dai. Shi yasa tun bayar rasuwar iyayen su motsi kaɗan sai ya sai da gona. Ya je ya tafi masu magani wai zai nema wa Abba maganin jikin shi, wai ko Allah zai sa a rabu da makaran shi. Kwana kaɗan abu ya sanyi, in ya sake tashi sai ya fi na baya. Bude ido Ummi ta jin abin da Nuruddin ya faɗi. Hutun gaban Saifuddin ta zuba wa ido inda yake cewa, "Ya Nuruddin, makaranta ta fa, ya zan yi in yi karatu? Ba na ji ba na iya magana, gashi next week za mu fara exam. Islamiyya ma an kusa yi musabaka. Ya Nuruddin, ta ya zan yi karatu, ta ya zan ba da hadda?" Wannan tambayar tashi ita ce ta sa kukan Nuruddin karuwa, yana kuka yake cewa, "Za ka yi karatu Saifuddin, insha Allah za ka yi karatun boko da Arabic. In Allah ya yarda na kasarka ba za ta zama tawaya ba." Kai ya gida alamun gamsuwa, kana ya koma bayan abban shi ya kwanta. Lokaci zuwa lokaci hawaye na zubo mishi na sharewa. A haka ya bacci, kasancewa ba su yi bacci ba daren jiya, yawo suka kwana suna yi. Allah sarki, Nuruddin daga wannan rana ya fara fafutukan nema wa Saifuddin magani, amma ina, kaddara ta riga yi fata, domin wannan abu ne da muka sani a ƙasar Hausa. Wasu lokutan ƙyanda tana sanadin makanta, kurumta, gurguntaka, ko mataɓuwa hankali gaba ɗaya wa al'ummarmu, musamman in lokacin zafi aka yi shi, kamar yadda ta kasance akan Saifuddin. Haka dai rayuwa ta tafiya yau fari gobe tsimma. A cikin wannan yanayi aka aurar da Rahama tunda ta gama secondary school ɗinta, inda aka aura mata Sadiq dan abokin abban sa Hamisu. Shi ko Saifuddin ya bi zuwa makaranta don ko ya je malaman su ba sa wani mai da hankali akan shi. Kuma gashi babu makarantar nakasassu a dukkun. Sai dai yana zuwa Islamiyya kuma alhamdulillah malaman suna matuƙar kula da shi. A wannan lokacin akwai wani babban malamin sa abokin Malam Ashir ne, wanda shi da kanshi yake ware Saifuddin ya koyar da shi. Yakan ba shi hadda ya kuma iya. In ya zo sai ya zauna da shi ya bashi takardu ya rubuta mishi abin da ya koyar da shi. Kuma alhamdulillah da kai yake kawo komai yadda ya kamata. Wasu lokutan har shi ke karɓi haddan na ƙasa da shi, kuma duk ƙanƙan tabbatan da aka yi Saifuddin zai gane, ya yi wa yaran gyara ta hanyar rubuta musu komai. Kusan shekara 2 da faruwa abin kenan, wanda tuni Saifuddin yana da haddin izu 37 a kan shi. Yana kuma karanta littattafai na addinai sosai, kamar hadisi, tauhid, nahwu, kulasatul nurul yaqin da kuma tajwid, dan ya fi mai da hankali kan tajwid. A cewa shine zai taimaka wa karatun shi ya gane kuran shi da kanshi ya gyara wa kanshi. Kana sosai yake bibiyar littattafan koyon Larabci. Zuwa wannan lokaci ya saba da kurmantakar shi, Nuruddin ko har yau yana nema mishi magani. Ranar wata Juma'a da daddare, Nuruddin shi da Abba da Baffa Ali suna zaune suna hira kamar yadda suka saba. Gyara zama Nuruddin ya kana ya sunkuyar da kanshi sannan ya kuma ɗagowa ya kalle su. Cikin sanyin murya ya ce, "Baffa Ali, batun karatun Saifuddin ne, kun yi shiru ba ku ce komai ba. Mutum kwanaki nake ta bin ku a sai da gona ɗaya a saya min mashin. Tunda na iya na koya a mashin ɗin abokina Adnan. Tunda akwai makarantar kurame a cikin Gombe, kullum da safe sai na tafi da shi na kai shi makaranta. Ni kuma na wuni yin acaɓa. Zan dawo da yamma in ɗauko shi mu dawo tare. Kun ga bai yi nesa da mu ba kuma zai sami ilimi. Ana mun sauke haƙƙin shi da ya rataya a kanmu. Kuma mun cire mishi nakasar zuciya, kana mun inganta rayuwar shi. Sannan zai samu ƙarin fasaha da basira ta yadda zai ƙara samun experience. Sannan mun raba shi da barace-barace." Shiru ya ganin duk sun zuba mishi ido, su ko yabawa suke da shawarar shi domin sun san gaskiya ya faɗi. Hakan ya sa Baffa Ali gyara zama da cewa, "Insha Allah hakan zai Allah ya maka albarka Sayo." Da yake haka suke kiran shi, Sayoji ko Sayo duk ɗaya ne. Kalmar Fullanci ce da take nufin farin ciki a Hausance. Murmushin jin daɗi Nuruddin yayi, kana ya kalli abbansa da yake zubda hawayen tausayin sa ya ce, "Abba, kada kai kuka, insha Allah wata rana mu ma za mu yi farin ciki. Allah zai sauƙaƙa mana zafafan ƙaddarorinmu zuwa daɗaɗɗen ƙaddarori, domin dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ku dai ku yi ta mana addu'a." Cikin sanyin murya Abba ya ce, "Allah ya sa ka sayo na. Allah ya albarkaci rayuwarka ya baka damar riƙe ƙannanka. Amin amin ya rabbil izzati," suka amsa a tare. To fa daga wannan rana aka sa wata ƴan madaidaiciyar gonarsa a kasuwa. Cikin ikon Allah a wata ɗaya aka cinikin da aka ba su kuɗin. A ranar da aka ba su kuɗi, a ranar Baffa Ali ya shiga cikin birnin Gombe, ya siyo Nuruddin mashin ɗin bajet sabo dal. Kana daga ranar suka fara cuku-cukun nema wa Saifuddin gurbin karatu a makarantar kurame ta Gombe, Special Education Gombe State. Cikin sa'a aka samu mishi takardar shaidar ya zama ɗalibin su, zai ci gaba daga JS2. Kasancewar da sa hannun Malam Ashir abokin babansu, kuma Saifuddin kanshi na ja sosai, domin na kasa sama kamar ƙara zabarar da shi ta yi. Daga wannan ranar kulle yaumin fi shai'i, Nuruddin zai samu kwambaro duku tare da Saifuddin. Suna shiga Gombe ya kai shi makaranta, kana shi kuma ya shiga gari ta kabu kabun shi. Tun bai san unguwanni ba har ya zo ya saba ya goge ya zama idan gari. Sai sun karya suke tahowa, kana 12 na yi zai kai wa Saifuddin abinci. Duk da ana ba su abinci a makarantar, kasancewar sashin ta boarding school ne, kana kuma akwai 'yan jika ka dawo in har iyayenka za su iya ɗaukar ɗawainiyarka. A ranar farko Saifuddin ya haɗu da abokin shi Ishaq Makahu, wanda suka shaƙu sosai, har 'yan uwan Ishaq sun san Saifuddin da yayin shi Nuruddin. Haka ma Nuruddin ya san 'yan uwan Ishaq, dan har gidansu yana zuwa. Dan an ba da hutu Saifuddin kan biyo su ya Gombe, ya kawo abokin shi ziyara su wuni suna hira. Da yake shi Ishaq iyayen shi a Gombe suke cikin unguwar Fada. Shi Ishaq makaho ne kuma shi ma ƙinda ce silan makantar shi, dan ya ba wa Saifuddin labari. Suna hira ta hanyar Ishaq ya yi magana, shi kuma Saifuddin ya rubuta mishi amsa a wayar shi. Da yake iyayen Ishaq suna da 'yan wadata sun siya mishi waya. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, mashin ɗin nan ba ƙaramar fa asirin su Ummi yayi ba.
Suna samun komai a wadace. Shi kam Nuruddin ya jingine batun nashi karatun da ma dukkan buƙatar rayuwar shi. Burin shi gina rayuwar Saifuddin. Tun rayuwa ta miƙe, sai dai kullum jikin Abu na yawan tashi. Rahama ta haifi ɗanta na fari mai suna Faruk, har ta kuma haifi na biyu mai suna Adnan. Tuni Saifuddin ya tafi SS3 shi da abokin shi Ishaq da wasu sauran 'yan ajin su. Karatu suke yi sosai babu kama hannun yaro, kuma alhamdulillah kwakwalensu na ja. Tuni Raihana ma ta fara zama 'yar budurwa, haka ma Raliya, Hayatuddin ma tuni ya tafi primary 3. Baffa Ali kuwa har yau Allah bai bashi haihuwa ba, kuma shi ke jarraba gaban makarantar da mahaifinsa ya bari. Gwaggo da kuwa tun haihuwarta ta fara bata kuma yin koda bari ba. Tuni ɗanta Ahmad ya girma domin sa'an Saifuddin ne shi. Alhamdulillah Saifuddin sun kammala makarantar special education lafiya har an yi bikin yayi ɗaliban. Kana suna ta shirin zana JAMB don samun gurbi a jami'ar GSU wanda shine burinsu. Ana cikin haka Allah ya mijin Rahama rasuwa. Dole ta dawo gida da 'yan yaran ta Faruk da Adnan, daga nan nauyin kula da su ya dawo kan Nuruddin. Abu ya haɗe mishi, gashi yanzu jikin Abba ya tsananta, tsawon shekara guda kenan abin ya tashi, bai kuma sake shi ba koda na dare biyu ne. Duk ya rami ya lalace, sai tsawon shi da ya ƙara fitowa, kana farin shi da ya ƙara bayyana. Incin nan nashi habbaki. Gashi yanzu bai fi gonaki shida ba ne ya rage musu, sai filayen cikin gari. Inda suna da fili biyu a Sirin Kiwo da Katafila duk suna da fili a nan. Sai kuma nan gidansu na gado da yake Dugge, nan kusa da fadan duk kuɗin. Dole ciwon Abba ya sa aka sai da gonaki biyu ya rage musu huɗu, inda suka zuba kuɗin gurin neman mishi magani. Suka je Bauchi wurin wani malami irin masu Islamic chemist ɗin nan, inda duk kuɗaɗen su suka ƙare don magungunan su da tsada. Alhamdulillah jikin ya ɗan yi sauƙi sosai, sai kuma wani makoko da ya fito mishi. Nan kuma suka fara jinyar asibiti kuma, amma ina abu sai gaba gaba yake yi. Ta kai matakin da ko tsawon shi baya iya miƙewa. Baffa Ali ce a kuma sai da sauran gonakin, amma Abba ya hana, a cewa shi kada su kuma sai da komai akan shi, dan ya san wannan ciwon ba barin shi zai yi ba. Kai ya zo ya mutu bai baiwa yaran shi komai ba. Su bari in yaran su yi duk da suka ga dama da kadauran da suka rage, dole suka hakura ba dan san su ba. Haka yasa Nuruddin zakewa da yin acaɓa don samo kuɗin da za a nema mishi magani. Wani lokacin sai ƙarfe 10 na dare yake baro Gombe ya nufi Dukku. Saifuddin ko shi ke kula da abin tun da yana gida. Baffa Alma yanzu bai fiye zama ba, yana tafiye-tafiye don yana bin kasuwannin ƙauye yana auna-aunan kayan abinci. Still kuma dai yana kula da ɗalibansu, dan da safe baya tafiya sai ya karantar da su na safe. Kana in ya dawo da daddare bayan sallar isha za a hura wuta a tsakiyar tsangayar. Ɗaliban su zazzauna kan itatuwan da ke zagaye da wutan a yi ta karatu, sai ƙarfe 9:30 ake tashi. Yau Asabar da sanyin safiya Nuruddin ya fara shirin tafiya Gombe. Sai kuma ya fasa ya dawo ya zauna tsakiyar kannen shi, Raihana na yi wa su Faruk wanka. Dan Faruk ya fara zuwa makaranta, Abba ko yana zaune jingine da fulo. Kana Saifuddin na gefen shi na sa mishi siga a cikin kokon da Ummi ta dama musu. Rahama kuma tana toya musu kosan da za su haɗa da kokon su yi kumallo da shi. Raliya kuwa wanke-wanke take yi. Gefen Ummi shi zauna tare da tankwashe kai irin yadda Saifuddin ke yi sannan ya ce, "Na fasa tafiya yanzu, yau sai azahar zan tafi." Cikin disashewa murya Abba ya ce, "Me yasa?" Aje zuciya ya ja tare da miƙe kafafun shi kana yi murmushi tare da cewa, "Yau dai abincin Ummi na zan ci." Rahama ce ta juyo ta kalle sa tare da cewa, "Kuma dama dan malele za mu yi yau. Ya siyo na san kana son dan malele. Ba irin sai fa da yake cewa mu mamaki muke bashi bai ga abinci ba dan malele." Hayatuddin ne ya tura baki tare da cewa, "Gaskiyan shi ai, dan malele fa abincin mata ne." Murmushi Ummin ta yi tare da cewa, "Kada ku damu, kowa zai ci abin da yake so. Na san autana da Hamma Saifin shi da abban ku suna son dan wake, ni kuwa da sauran muna son dan malele. Shi yasa na ce ai duka bi kowa ya ci abin da yake so." Murmushi suka yi baki ɗaya kana suka ci gaba da hira. Sannan Rahama ta gama tuya ta kawo musu tsakiyar su, nan suka zauna suna ci suna hira. Sai dai Ummi da Saifuddin san ba su ci wani mai yawa ba. Shi ko Nuruddin sosai ya ci sannan ya kora da koko. Cikin kula Nuruddin ya kalli Ummi tare da cewa, "Lafiya ko Ummi na ga kin yi shiru da yawa, ko kokon baki sha ba? Gashi kin san Saifu ba zai ci ba muddin ya ga kina cikin damuwa." Murmushi dai sai kuma ga hawaye. Da sauri Saifuddin ya zuba mata idanu, lokaci da idanu suka yi jajar. Shi ko Nuruddin kasa haɗiye abincin bakin shi, dan jiya ya mishi ɗaci ran shi na suya. Tuni shi ma hawaye suka ciko mishi ido. Rahama ko miƙewa ta shiga ɗakin sa haka nan, tausayin umminsa da kanta da Saifuddin ya saka ta kuka. Tuno mijinta da ya tafi ya batta, kana ga uba ba lafiya. Kuka ne sosai rufe ta, tuno san umminsa tunda ta yi aure take cikin kuncin rayuwa. Shi ko Nuruddin cikin ƙarfin zuciya ya shirce hawayen shi, kana ya ɗago kanshi ya kalli ummin da ta zuba wa Abba ido tana kuka. Cikin raunin murya ya ce, "Ummi." Kai ta juyo a hankali kana ta zuba mishi ido. Shi ko murmushi still hawaye na zuba. Cikin ƙarfin gwiwa da ƙini ya ce, "Ummi ki kalle ni, ki ce wa ƙanina su kalle ni." Sai ya kuma share hawayen shi kana ya kalli Saifuddin da ya zuba mishi ido ko kiftawa baya yi, sannan ya ci gaba da cewa, "Ummi na kada ki yi kuka, da buƙatar rayuwarki da na ƙannena da na yaran ƙanwata a kaina, duk zan iya kula da ku. Kin ganni ko? Ni ɗin nan ni ne farin cikin ku. Kin manta wani suna kuka bani inkiya? Sai yau fa kike ce min. To ku yi imani da Allah ku yarda da kaddara mai kyau ko akasanta. Ku kalle ni, zan jure ɗawainiya da ku iya rai da mutuwa." Sai ya kamo hannun Ummi da na Abba cikin rawar murya ya ce, "Insha Allah Ummi na ni ɗin nan sai na kai ku Makka da Madina birnin ma'aiki. Insha Allah ni ɗin nan zan share hawayenku. Ummi in dai faɗina raye insha Allah ba za ku yi kuka ba." Sai kalli Saifuddin kana ya ce, "Ga ma Allah ya ba ku zaratan yara kyawawa muminai salihai bayan Allah. Ko ni na gaza zama gatan ku insha Allah Saifuddin zai zama garkuwar ku, kuma zai sa ku farin ciki zai kula da ku ya rungumi bukatun ku." Rihana ce ta sharshe hawayenta tare da cewa, "Dan Allah ya sayo ku ba kukan nan haka. Kalli fa da kuka sa Abba da Hamma sai fa kuka."
Please Ummi, ki dinga ba mu ƙarfin gwiwa, kada ki bari hawayenki suna zubowa. Jin haka ya sa Ummi ta share hawayenta, kana ta sa hannu ta share na Saifuddin da Sayo. Shi ko Saifuddin ya share na abbansa da ya gaza cewa komai, dan ya lura jikinsu ne ya fara ba su da zai mutu ya ba su da maraici. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Ga sabon labari mun fara mai suna Na Kasa Ba Kasawa Ba. Da fatan za ku yi jimirin bina a sannu a hankali har labarin ya nutsa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wannan labari yana da tsayi na gaske. Don haka dole sai kun ba a sannu kafin a nutsa cikin labarin. Kuma zan iya bakin ƙoƙarina wajen kawo muku labaran da yawa. Sai dai ku ci gaba da min afuwa a duk lokacin da na kasa kawo shi akan lokaci. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo muku kashi na biyu. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.